Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara kawo maku wani fitaccen ɗan damben kudu, wato Autan Kudawa. Autan Kudawa, barka da wannan lokaci. Autan Kudawa, kana ɗaya daga cikin waɗanda aka sanya damben mota da za a buga a nan Katsina. Kusan ku huɗu daga gefen kudu. Ya kake ganin wannan damben?
Ni ba yacce nake ganin ta, kawai sai dai mu fatan Allah ba mu sa'a
Dambe ne wanda ake neman mutum ɗaya zai ɗauki wannan mota, kuma ko a kudu gwanaye huɗu aka ɗauko.
To, ka san duk wanda Allah ya riga ya rubuta rabon ka ne rabon ka ne. Kawai dai abin da za mu yi, za dai mu sa confidence. Mu sa zuciya, kuma ka san aka ce duk wanda ya tashi ya nema, Allah zai taimake shi.
Wannan gaskiya ne.
To kuma dai za mu sa confidence dai da kuma addu'a iyaye kuma da ta jama'a ma dai muna neman taimakon addu'o'i kawai. Allah dai ƙara taimaka mana kuma ya kare mu daga sharrin wannan sana'a, ya haɗa mu da alkhairin ta.
Autan Kudawa, a gefen Gurmaɗa da gefen Arewa duka akwai zaratan 'yan dambe. A Gurmaɗa kaga akwai Garkuwar Cindo, akwai Shagon Audun Tunga, akwai Shagon Yalo Ɗan Suru, akwai kuma Bahagon Mai Bulala, wanda ko jiya ma kun yi dambe da shi. Ya kake ganin ƙalubalen wannan damben?
Ni gaskiya ba na ganin kowa a gabana, kawai sai dai kaddara ta faɗa.
Baka da
Ni gaskiya ba wanda nake fargaba duka, da wanda aka sa arewa da kuma ni ban da fargaba kowa.
Ba wanda kake wani ɗarɗar ɗin shi a zuciya?
Ai ni gaskiya
Idan ka duba kaga Shagon Audu yana nan, Garkuwa kuma sarki ne.
Yo, wani Shagon Audu, wani Garkuwa? Yo, ni ko yanzu ni ba na gudun dambe, kawai kaddara in ta zo a faɗi. Ni ba na tsoron faɗuwa wai in ta zo mun, kawai dai fatan mu dai rauni muke gudu. Don kowane ɗan dambe ka san ba abin da ke kashe ɗan dambe irin rauni.
Wannan gaskiya ne.
Mu kuma rauni muke gudu, ba wai faɗuwa ba. Faɗuwa dama tun kafin mu ma ana faɗuwa dama.
Wannan gaskiya ne. Kuma idan ka jefa juya gefen Gurmaɗa, bu gefen Arewa, kaga akwai Bahagon Shagon 'Yan Sanda, akwai Sakwara, akwai Ushu. Kuma dukkaninsu 'yan dambe ne waɗanda suna dambe. Kusan Arewa ma su ma mutum huɗu ne.
To ai duk wanda kake lissafo mun, ni ba wanda ba ma dambe da shi.
Duk abokan damben ka ne.
Dukansu, duk wanda kake lissafowa ni ba wanda ba na dukan kanshi, dukansu.
Amma
Arewa da Gurmaɗa ni ba wanda na ƙyale shi.
Amma cikinsu akwai wani wanda ka ke ganin cewa akwai shakku a kan shi?
Ni ba na shakka, ni fa na gaya ma ba na shakkar dambe, ni kawai ni kaddara dai na san kaddara tunda ni musulmi ne, mun kaddara Allah.
Hakan kadari gaskiya ne.
Kaddara musulmi ta gaci da su kafin da kuma ni gaskiya ba na tsoron dambe, kawai dai faɗuwa ce dai in ta zo mana muke fatan Allah ya sa ta zo mana da sauƙi.
Autan Kudawa, kaga akwai mota, akwai mashin, akwai kuma zunzurutun kuɗi. Wane irin shiri kake ba wannan damben?
To, duk wanda Allah ya ba mu.
Mota sama da miliyan 1.
To, duk wanda Allah ya ba mu dai kawai dai mun karɓa dai. Mu dai kawai fatan dai nasara muke, duk wanda Allah ya sa shi ne rabon mu Allah ya fatan mana.
Gaskiya ne.
Amma ni
Ba wanda kake
Ni kawai dai rabo ne, ka san Allah kuma ya ce rabon ka ne rabon ka ne, kana hangen wancan ba zai ci ba kuma shi zai ci.
Autan Kudawa, kaman baka da confidence a ciki.
Kai, a'a, kai da ka ganni ka san ni ba matsoraci ba ne. Kawai ni dai yacce nake gaya ma kawai addu'a muke nema. Amma maganar confidence, wallahi anytime ni ko ni fa anytime a shirye nake.
In dai za a yi.
In dai za a anytime, ni ko bacci nake ka tashe ni ka ce ya zan ce ma ya.
To Autan Kudawa, me za ka ce ba ka yi ta'aziyya ba ga wannan rashi da aka yi na ɗan dambe?
Gaskiya Autan Bagaye kai. Abu ne dai za mu ce Allah ya gafarta mai, Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Amin ya Allah.
Shi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah.
Ai mun yi rashi babba saboda Autan Bagaye, gaskiyan magana, magana domin Allah, Autan Bagaye mai gidana ne sosai tun ina Jamus ma. Autan Bagaye mai gidana ne, ya mun halarci a rayuwa da ba zan iya mantawa da shi.
Shi Autan Bagaye.
Shi Autan Bagaye haka na dawo kudu ma bai kyamace ni ba.
Allah sarki.
Haka kuwa dole in ji wannan rasuwar, kawai abin da zan yi addu'a dai Allah ya sa mutuwa hutu ce, Allah ya yafe mai kurakuran shi. Abin da kawai za mu ce kenan, amma ba wai don aikin mu ko don ibada mu ko wani abu, sai dai Allah dai ya duba zuciyar bayan sai ya gafarta mana. Allah ya gafarta shi.
Amin ya Allah. Ka yi zaman kudu a arewa kenan.
Eh, ni asali na ba arewa ne.
Ka daɗe a cikinta.
Gaskiya ni tun ina ɗan ni a Jamus ma na fara.
Tare da su aka taso?
Wayanda na taso da su?
Eh.
Gaskiya ni yanzu to rasuwa da suwa zan ce ma.
Sa'o'inka a lokacin wanda kuka taso tare da su?
Lokacin da ina Jamus, ina da muka taso da su, gaskiya suna nan ka kaman, eh to, sun fi ni gaskiya. Ko lokacin da na shigo sun fi ni. Sai dai kawai ka san an ce Dambe kuma Ko ma ba dambe ba, yaro ya san
dambe. kowa abokin kowa ne. abin da yake, eh, za ka gan shi tare da kowa.
Da wanda ya fi shi ma sosai, ba wai sai wani ɗinka ba.
To, da suwa kake tare?
Lokacin gaskiya ina tare da su murga ɗan yalan Gusau, su Gudumar ɗan Jamilu, eh, lokacin su ɗan yalan Alin Tarara da su Bagon Alin Tarara, lokacin da ina aljanin Alin Tarara ke, lokacin ina Jamus, lokacin ina aljanin Masta Alin Tarara. Ba zan manta ba, Allah ya ɗan shago.
Amin ya Allah.
A rayuwa ni ma ba zan iya manta da shi ba. Duk masu gidaje na kake.
Autan Kudawa, kana da masoya sosai ba kaɗan ba a harkar dambe. Kudu ma kana da masoya, arewa ma kana da masoya, Gurmaɗa ma kana da masoya. Ba wai a nan Katsina kaɗai ba, a faɗin Najeriya, duniya gaba ɗaya. Me za ka ce ga masoyan nan naka? Ga dambe za ka shiga kuma, wani alfarma kake roƙo gurinsu?
Ni kawai fata na da su ɗan kallo da ɗan dambe kawai addu'a, addu'a kawai. Allah ya ba mu sa'a da wani amfani, kuma wannan sana'a da muke yi ya tsare, Allah ka kare mu daga sharrin ta, ka haɗa mu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Abin da za mu dinga fata kenan dai kawai game da wannan sana'a, saboda wannan sana'a ce mai hatsari, sana'a ce mai hatsari, kuma sana'a ce ta ƙuruciya, saboda wata ran
ba kai ba ne.
Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Kawai dai abin da muke roƙo a wajen jama'a, addu'a da taimake mu kawai da addu'a, Allah ya kare mu sharrin masu sharri.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake mu kuma kan abin da muka saba.
To, Autan Kudawa, mun ji daɗi, na gode da lokacin da ka ba mu.